بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Uban ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labarin abin da ya faru tsakanin annabi da makiyansa kafirai a Madina a yakin nan na Uhudu. To kuma yana bayyana wato cewa Allah Ubangiji ya ƙaddara wa kowa mutuwarsa, lokacin da za ta zo mishi za ta zo mishi, kuma duk inda Allah ya rubuta cewa zai mutu a can, a can ne zai mutu. Saboda haka wayo ko dabara ba za ta amfana ba a cikin wannan lamari. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, Sittina Aisha take an rufe shi da riga kore kore ko kuma dai wato mai dai toka-toka, aka rufe shi yana kwance. Abubakar ya zo ya wuce mutane duka, ya zo ya buɗe fuskar annabi, ya wato sunkuya a kansa, ya sumbace shi kuma ya yi kuka, ya daga kansa. Ya zo lokacin da ya zo ya samu Sayyidina Umar kuma yana ma mutane wa'azi, duk wanda yake annabi ya mutu zai kashe shi da takobinsa, shi kuma yana tsaye yana ce ba za a ce annabi ya mutu ba. To Abubakar sai ya zo ya karanta musu wannan aya: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Shin in ya mutu ko an kashe shi, shikenan za ku koma kafirci kamar da? Ya kamata ku sani dama mutuwa kaddararre ne kuma abu ne rubutacce, in lokacin shi yayi zai auku kan kowa da kowa. Dukkan annabawa ma da suka riga annabi ai su mutuwa suka yi, su ma dukansu mutuwa suka yi. Wanda aka ɗaga shi bai mutu ba, to mutum ɗaya ne, shine Isa alaihi salam. Sauran duk sun mutu, kuma Isa ma mutuwar tana jiransa. Saboda haka babu wani mamaki a ce annabi ya rasu. To shine Allah Ubangiji yana cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadu bai kasance wani abu daban ba, manzo ne daga Allah, kuma manzanni irin shi sun riga shi da mutuwa. Afa in mata, idan an ce ya mutu, aw qutila, ko kuma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, kun koma bisa kafircin, kun yi za ku yi ridda, za ku bar musulunci ku koma akan wato addini ku na da na jahiliya. Wannan ya faru ne lokacin da Aka je yaƙin Uhud, Annabi ya ce wa waɗannan masu kibiyoyi, ya ce musu su tsaya a kan dutse, kada su sauka, ko sun ga sun yi nasara kar su abauce su, ko kuma an kore su an ci nasara kansu kar su zo su taimake su, su zauna dai don su kiyaye bayansu, kar kafirai su zo musu ta baya. To amma daga baya da aka fara yaƙi, musulmi sun yi nasara a kansu, kuma aka fara, kafirai sun fara gudu. Mutanen da suna ƙasa suna yaƙi ɗin nan sun fara tara ganimomi, abubuwan da kafirai sun zo da sun ana karɓa. Shi ne su sahaban da waɗanda su Abdullahi bin Jubair da aka ce musu su kula da dutse da akan Uhudu, su tsaya su riƙe makamansu kar su sauka, su ce ai mutane sun samu ganimomi sun bar su, sai suka sauka. To da suka sauka sai kafirai, shaidan ya nuna musu cewa ai bayan Annabi da jama'arsa babu komai, sai su zo. Shine suka kewaye ta baya suka afka musu, har aka ji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rauni, aka fasa kansa, aka karya masa haƙori guda biyu da dai sauran abin da ya faru a lokacin. Sannan kuma akwai wani maƙaryaci ya yi ihu cewa ai an ce shaidan ne, an kashe Muhammadu, Muhammadu ya mutu. To alhali ko Annabi bai mutu ba. Shi ne dai suka samu wani wuri sun zauna, sai Annabi da Abubakar da Umar duk suna zaune a wurin. Abu Sufyana bayan ya ji labarin cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi ya zo kusa da Uhudu inda Annabi da sahabansa suna zaune, sai ya ihu yana cewa wato ina Muhammadu, ina dan abin nan Muhammadu, ina dan Abu Quhafa Abubakar, ina dan Khattab Umar, ina suke? To duk da Annabi ya ce kar a bashi yanzu, kar a bashi amsa, a bari me zai faɗa. Zai ce to waɗannan dai an gama da su. Yaƙi kuma dama haka yake, wato a Badr sun ci mu nasara, nan kuma gashi mun ci su nasara. Yana farin ciki. Sai ya ce u'lu Hubal, u'lu Hubal. Sai Annabi ya ce ba za ku bashi amsa ba? Sun ce me za mu ga masa? Ku ce Allahu a'la wa ajal. Yana ce Hubal shi ne ya ɗaukaka, ya Hubal ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka, kuma Hubal ya ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka. Shi ne ya ce Allahu a'la wa ajal, Allah shi ne mafi ɗaukaka kuma mafi girma. Suka ga masa. Sai kuma ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum, muna da Uzza ba ku da Uzza. Sai ce ku ba shi amsa. Suka ce me za mu gaya? Ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine mataimakin ku, mataimakin mu, ku kuma ba ku da wani mataimaki. Wannan magana duk ana faɗa a shi Abu Sufyan bai gane ba. Sai ya ce to mu dai shi kenan, Muhammadu babu, Abubakar ya mutu. Shi ne Sayyidina Umar ya ce masa ƙarya kake, waɗannan da ka faɗa duk suna nan, ga Muhammadu yana gashi nan, maza Allah yana gabana, Abubakar kuma gashi nan, ni kuma ni ne nake maka ma magana, saboda haka ba ɗaya a cikin wanda ya mutu. To shi ne ya ce rana da rana, ranar Badr kun rinjaye mu, yau kuma gashi mun rinjaye ku. Ya ce eh to ai amma matattunmu da matattunku ba ɗaya ba ne, matattunmu suna cikin aljanna, naku kuma cikin wuta. To a cikin wannan shi ne shi Abu Sufiyana ya kama hanya, zuciyarsa ya tsorata, sai ya kama hanyar Makka, ya fita ya tafi. Daga nan sa Annabi kuma da sahabansa sun fita sun fara yaƙi har da an gama ƙarshe. To Allah ya ba su nasara, amma batun ganima shine shaidan ya samu waswasi zukatan, ya saka waswasi zukatan waɗannan masu kula da Annabi sallallahu alaihi masu gadi, sun koma wajen neman ganima, sai kuma Allah ya kawo rashin nasara a cikin yaƙin Uhudu. ما كان محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Mutumin da ya yi ridda kuwa bayan ya musulunta, ya bar musulunci ya koma kafirci, ba zai cuci Allah da komai ba.
وسيجزي الله الشاكرين.
Masu godiya ga Allah, masu matabbata a cikin addini kuwa, Allah zai saka musu da alheri.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Wato wa ma kana li nafsin, babu wata rai ko kuma wani rai, an tamuta illa bi iznillah, ba za ta mutu ba sai da izinin Allah, Wato da umarnin Allah, babu mutuwa sai idan Allah ya so ya yarda da haka. Kitaban mu'ajjala, lokaci ne ƙayyadajje, wato lokaci ne Allah ya ƙayyade shi na mutuwa.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها.
Wanda yana neman wato abun duniya, daɗin duniya ko kuma abun duniya, za mu ba shi daga duniya.
ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها.
Wanda yana neman wato ladar lahira da jihadinsa kuwa, za mu ba shi daga ladar lahira.
وسنجزي الشاكرين.
Kuma za mu ƙara ba da sakamako kuma lada ga waɗanda sun gode wa Allah, sun tabbata kan addininsu, sun yi mishi ibada.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله.
Wa ka'ayyin min nabi'in qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun. Nawa ne annabi da aka kashe masu ibada ko malamai masu binsa, cikin masu binsa masu ilimi da yawa.
فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Fama wahanu, ba su yi rauni ba saboda abin da ya same su a cikin tafarkin Allah, cikin jihadi fi sabilillahi. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su yi kaskanci ba, ba su miƙe wuya ga kafirai ba. Akwai annabawa da yawa waɗanda sun shiga yaƙi, an yi nasara a kansu, ko kuma kafirai sun afka musu, amma duk da haka sun haƙura, sun yi haƙuri, kuma Allah Ubangiji ya ba su nasara daga baya.
والله يحب الصابرين.
Ma'ana dai Allah Ubangiji ya yi umarni, ya umarci masu jihadi, ya umarce su da su yi haƙuri. Allah kuwa da taimakonsa yana tare da masu haƙuri.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا.
Wa ma kana qawluhum, ba abin da suka faɗa kuma babu daga cikin abin da suke faɗa sai cewa ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana laifukan da muka aikata, wa israfana, da kuma ƙetare iyakokinka da ka aje mana, fi amrina, cikin lamuranmu duka, ya Ubangiji, wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiganmu wajen gwabza da kafirai ko kuma wajen yaƙi da kafirai, wansurna ala alqaumil kafirin, ka ba mu nasara da taimakonka akan kafirai, akan waɗanda sun kafirce maka.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Sai Allah ya ba su su waɗannan waɗanda suna roƙon Allah tare da sauran annabawa ɗin da kuma waɗanda suna tare da annabi ma. Fa atahumullahu thawabad dunya, Allah ya ba su ladar duniya, wato ya ba su daɗin duniya, wa husna sawabi lahira, haka kuma ya ba su mafificin lada na lahira, ya ba su aljanna, ya ba su yardarsa, ya ba su kuma ganin shi. Duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya ba su su, kuma ya ninninka musu fuskokin ni'imomi waɗanda ba su da iyaka, ba a san iyakarsu ba, ba a san irinsu ba, sai a can ne za a gansu. Shine na a'adattu li ibadi ibadi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na ba su abin da ido bata gani ba, kunne bata ji ba, kuma wani bai yi tunaninsa ba na daga ni'imomi don da ba za mu san su ba nan duniya.
والله يحب المحسنين.
Allah Ubangiji da taimakonsa yana son masu ihsani, masu kyautatawa. Ma'ana Allah yana saka masu kyautatawa da alherinsa.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuna bin kafirai na ma'abota littafi da kuke hira da su, in kuna bin su, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, za su komar da ku baya kan wato addinin ku na da, su mai da ku kafirai, fatanqalibu khasirin, ku koma wurin Ubangijinku masu taɓewa, masu hasara.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
A'a, Allah ne shi, Allah shine majibincin lamarinku, shine ubangijinku, mataimakinku, mai baku nasara. Wa huwa khairun nasirin, shine mafificin masu taimako, zai taimaka muku har ku samu nasara kan kafirai.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Ubangiji yana ce za mu jefa a cikin zukatan kafirai ar-ru'ub, tsoro, bima ashraku bil, saboda shirkansu da Allah, saboda shirka da suke wa da Allah. Ma lam yunazzil bihi sultana, sun yi shirka da Allah abin da bai yi umarnin su da su bauta mishi ba, wato gumaka.
ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Mazauninsu ko makomansu dai wuta ne, gobe a lahira za su koma cikin wuta. Wa bi'sa maswal zalimin, tir da mazaunin wato azzalimai ko kuma makomansu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Allah Ubangiji ya cika muku alkawarinsa lokacin da yake za ku samu nasara akan kafirai. Lokacin da aka fara yaƙin Uhudu a farko, Allah Ubangiji ya ba su nasara, har kafirai sun fara gudu, har an fara ɗauka a ɗiba ganimomin. To amma daga baya da waɗannan sun sauka daga dutse sun zo sun haɗu, sun zo saboda su ɗibi ganimomi, Allah Ubangiji ya canza lamari. Shine ya ce, "Wa laqad sadaqakum Allahu wa'ada iz tahussunahum", lokacin da kuna kashe su da takubanku, bi iznihi, da izininsa.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka gaza, wa tanaza'tum fil amri, kuma kun yi jayayya tsakaninku, mu je mu shiga cikin waɗanda suna ɗiba ganima, a'a kar mu je. Shi Abdullahi bin Jubair ya ce, ni dai ba zan je ko ina ba, annabi ya ce mini kar na bar, kar ko an gani, ko mun gani sun yi nasara kar mu je musu, ko an yi nasara kansu ma kar mu je musu, amma ku ku je, ni ba zan je ba. Wa tanaza'tum fil amri, kun yi jayayya cikin lamari, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuma kun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce muku kar ku taimaka mana, kar ku zo inda muke, bayan in kun ga mu mun yi nasara a kansu.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Ku da kuka fita yaƙi ɗin ma wasu sashenku suna son duniya, sashe kuma suna neman lahira.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
Thumma sarafakum anhum, kana ya saka tsoro a zukatanku har kun fara gudu a gabansu, liyabtaliyakum, saboda ya jarraba ku, ya ga abin da za ku yi. Gashi nan tunda kun saba wa annabi, kun bar abin da ya gaya muku, to kun fada cikin abin da ba kwa so din. Abin da kuna so da kuka gani nan ba za a cika muku shi ba. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, saboda ya jarraba ku, ya kore ku a gabansu, kuma ya sun bar musu wuri a ba kowa, to liyabtali, saboda yi muku ibtila'i, ya jarraba ku.
ولقد عفا عنكم.
Amma ya yafe muku. Dukan ahlu Badr, ahlu Uhud, Allah ya yafe musu. Saboda haka an yafe muku.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah yana da falala bisa muminai, wato falalansa tana da yawa game da muminai.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم. والله خبير بما تعملون.
Yayin da kuna ta gudu, kuna ta nisa a cikin ƙasa, kuna ta tafiya, kuna gudu, kuna barin yaƙi. Wala talwuna ala ahadin, ba kwa neman kowa ya zama a gabanku, misali dai, ba mafakan da za ku koma gare ta. Wala talwuna.
والرسول يدعوكم في أخراكم.
Manzo ko yana kiran ku a bayan ku, yana ce gani nan, ku zo nan ya bayan Allah, kar ku gudu, ku zo nan.
فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Allah ya aza muku ɓacin rai bisa ɓacin rai, saboda kar ku yi baƙin ciki kan abin da ya wuce ku, kar ku yi baƙin ciki kan abin da ya wuce ku na ni'imomi ko na ganimomi, wala ma asaban, wala kuma abin da ya same ku na wato sharrin da suka yi muku, na kashe-kashen da suka same ku. Mutum 72, 70 daga cikin Ansar, mutum biyu kuma daga cikin abin nan Qurayshawa daga Muhajirin, su ne abin da aka yi hasara a yaƙin Uhudu.
والله خبير بما تعملون.
Allah kuwa na sane da abin da kuke aikatawa, saboda haka ya gafarta muku.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم, bayan ɓacin rai a ƙarshe Allah Ubangiji ya saukar muku da tabbaci a cikin zukatanku, sannan kuma wato ya saukar muku da bacci, har ma kuna bacci a cikin, bayan hankalinku ya kwanta, kuna ta bacci a cikin tsatsaye. Abu Talha ya ce takobi na ma har ma yana faɗin ɗauka, so da yawa ya faɗi na sunkuya na ɗauka, duk kowa yana ta bacci.
وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Akwai ƙungiya kuma cikinku waɗanda ba abin da yake damunsu kamar ransu, suna jin tsoron kar su mutu. Qad hammatuhum anfusuhum, wato abin da ya dame su dai shine rayukansu, kar dai su rasa rai a cikin wannan. Yazunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahi, suna zato da Allah, wato sabanin zato na gaskiya, ba sa kyautata zatonsu da Allah, suna tunani irin na mutanen jahiliya cewa Allah bai ke a yi yaƙi ba, Allah ba zai taimake su da komai ba. Wannan Mu'attib bin Qushair da mutanensa ne, su ma da yawa su ma wato suna ta kukan cewa annabi ya sa su suna ta yaƙi, ba sa son yaƙi, suna ganin kar su mutu a wannan wuri.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Suna ce shin muna da wani abu ne a hannunmu? Ai wannan an aza mana ne ba da yardanmu ba, ba da son mu ba. Da muna da iko ko muna da ra'ayi ba za mu zauna nan mu mutu nan ba.
قل إن الأمر كله لله.
Ka ce musu lamari duk yana hannun Allah. Kana gidanka ne, idan lokacin mutuwanka ya yi za ka fita inda aka rubuta maka za ka je ka mutu a can. Ko kuma kana wani wuri kana zato za ka mutu, sai Allah ya kawo ka inda baka zaton za ka mutu a ciki, kuma sai Allah ya kaddara maka mutuwa, ka mutu a ciki.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Suna ɓoye a ransu na tsoro da kuma tsoron mutuwa tare da kai, da sun samu dama da sun koma, kamar yadda Abdullah bin Ubay ya koma, su ma da sun koma. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoye a ransu abin da ba sa iya bayyana shi gare ka.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Suna cewa da muna da wani lamar, da muna da iko ko kuma muna da ‘yancin kanmu, da ba mu mutu a nan ba, ba mu zauna a nan har mu mutu ba.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم.
Ka ce musu qul law kuntum fi buyutikum, ka ce ko kuna da gidajenku ne, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu, waɗanda Allah ya rubuta musu mutuwa ɗin nan, da sun fito sun zo wannan wuri, ila madajin, sun zo wuraren kwanciyarsu, wato da sun zo wurin makwanciyarsu inda za su mutu ɗin, da sun zo da kafafunsu sun mutu a wurin.
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Allah ya yi muku ibtila'i da wannan saboda ya bayyana abin da ke cikin zukatanku kuma ya tsarkake zukatan waɗanda sun kyautata imaninsu a cikinku.
والله عليم بذات الصدور.
Allah kuwa ya san abin da yake cikin ƙiraje.
Abin da ya kasance cikin zukata ya san shi.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Sani waɗanda suka gudu ranar yaƙin Uhudu, bayan Allah ya ba ku nasara tukun sun gudu ɗin nan, istazallahum shaytan shine ya fisge su yawmal taqal jam'ani, lokacin da rundunoni guda biyu sun haɗu, inna mastazallahum shaytan ne ya fisge su, ya fitar su daga tafarkin Allah, bi ba'd ma kasab, saboda laifin da suka samu ta hanyar ɗiba wasu ganimomin da ba a ce musu su ɗiba ba.
ولقد عفى الله عنهم.
Allah da ya gafarta musu wannan abin da suka yi, Allah ya riga ya gafarta musu shi.
إن الله غفور حليم.
Lalle Allah mai gafara ne mai haƙuri ga bayinsa waɗanda sun tuba.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai, la takunu kallazina kafaru, kar ku kasance kamar kafirai ko kuma waɗanda sun kafirta, wa qalu li ikhwanihim, suna gaya ma ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, idan sun je fatauci wasu ƙasashe, aw kanu ghuzzan, ko kuma sun fita yaƙi, law kanu indana ma matu wa ma qutul, da suna tare da mu da ba su mutu ba da kuma ba kashe su ba, da sun ki fita yaƙi, ko da ba su fita yaƙi ba da ba su mutu ba. Kar ku zama irin wannan, kar ku faɗi irin waɗanda irin wannan tunani, kar ku yi tunani irin wannan, kar ku faɗi magana irin wannan. Wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, suna faɗin wannan saboda Allah Ubangiji ya sanya mutuwar ƴan uwansu da suka mutu a ƙasashen mutane ko kuma sun mutu a yaƙi, wato nadama ne a cikin zukatansu, duk lokacin da sun tuna sai sun damu.
والله يحيي ويميت.
Allah kuwa shine mai matarwa, shine mai rayarwa. Ko kana gida, in lokacin mutuwa yayi zaka mutu.
والله بما تعملون بصير.
Allah kuwa yana ganin duk abin da kuke aikata kuma yana sane da shi.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wala in qutiltum fi sabilillahi, dan kun mutu kun samu shahada fi sabilillahi, aw muttum, ko kuma kun mutu a gida, ko mittum wa muttum duk ɗaya ne.
لمغفرة.
In an kashe ku a fi sabilillahi a yaƙi kun samu shahada, aw muttum, ko kuma kun mutu a gida, la maghfiratu min Allah, lalle gafara daga Allah, wa rahmatun, da rahma daga Allah, khairu mimma yajma'un, yafi abin da ake zama a duniya ana tara shi, ko yaushe maza a je a bar shi.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
To menene bambanci an kashe ka ko kuma ka mutu? In an kashe ku ko kun mutu, ai ga Allah za ku koma. Saboda haka ba abin da zai amfane ka sai dai gaskiyarka tare da Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Wato saboda rahama, jin kai ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zama mai kyakkyawan hali gare su, su sahabanka. Ana Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'unka da kyawawan kalmominka shine suka jawo sahabanka sun kewaye ka.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Da ka kasance kana da mummunan kalmomi, kana da miyagun kalmomi, ko kuma kana da ƙeƙashashen zuciya, ba ka tausasa musu, ba ka yi musu rahama, ba ka yi musu ba ka jin kansu, to lamfaddu min haulik, da sun watse sun barka.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
To saboda haka yafe musu kurakuran da suna yi kaɗan kaɗan ɗin nan, ka yafe musu su. Wastaghfir lahum, kuma ka nemi gafara daga Allah zuwa gare su. Wa shawirhum fil amri, kuma ka yi ka sa cikin su waɗanda za ka shawarce su don su baka shawara kan wasu lamura da za ka yi su.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
In kuma Allah ya tabbatar da niyya ƙaƙƙarfa a cikin zuciyarka akan yin abu, to ka dogara da Allah, ka riƙe Allah, wato ka bar dukkan asbab, ka bar shawaran mutane, ka bar wani tunani, ka dogara akan da riƙon Allah da ka yi a zuciyarka ɗin nan, sai ka aikata abin da Allah ya sa a ranka ɗin.
إن الله يحب المتوكلين.
Allah yana son masu tawakkuli, masu wato waɗanda suna dogara da shi ba da wani dalili ko wani abun nan ba. Cikin ni'iman da Allah ya baka ma dai ka san dai sai ya so tukun ka samu, kuma sai ya so tukun zai amfane ka. Saboda haka dogara da Allah a cikin dukkan lamari, kana da shi ko baka da shi, dole ka dogara da Allah. Allah shi ne mai yi maka komai da komai. Ba dukiyan da yana da hannunka ba, ba lafiyan da ka samu ba, ba ilimin da ka samu, a'a, duka dai Allah shi ne mai taimakonka, mai da wannan abun amfani ne gare ka.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Idan Allah ya ba ku nasara, ya ku mayaƙa, idan Allah ya taimake ku da nasararsa, to ai ba mai rinjaye ku, ba wanda zai rinjaye ku.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
In kuma ya watsar da lamarin ku, bai kula da ku ba, to wane ne zai taimake ku bayan shi, bayan Allah? Idan Allah bai ba ku nasara ba, ina za ku samu nasara? Ƙarfinku ko ku shirinku ko kaɗan? La ƙarfi wala shiri zai taimake ku. Allah shine mai taimakon bayinsa mayaƙa, yana taimakon su da ikonsa da yardansa, suna samun nasara kan abokan gabansu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Muminai, Allah ya tabbatar da imani a zukatansu, su dogara da Allah.
وما كان لنبي أن يغل.
To ma kana nabiyin an yughal, babu wani annabi da zai wato zai zalunci ko kuma zai ɓoye wani abu na ganima.
ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة.
Wanda ya ɗibi dukiyar ganima ya ɓoye shi kuwa, zai zo da shi gobe a lahira a gaban mutane cewa gashi ya ɓoye haƙƙin mutane a hannunsa.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kana kowane rai za a saka mata da abin da ta aikata, duk gwargwadon abin da ta aikata za a saka mata a kansa, wa hum la yuzlamun, za a zalunce su ba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله.
Shin wanda ya koma da yardar Allah, wanda ya samu yardar Allah, ya bi tafarkin Allah, ya samu yardar Allah, kamar mutumin da ya bi hanyar shaidan ya koma da fushin Allah, ba ɗaya ba ne.
ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ya koma da kuma bayan ya koma da fushin Allah, kuma ya koma mazaunin shi kuma an sanya wurin zaman shi wutan jahannama, wa bisal masir, tir da wannan makoma.
هم درجات عند الله.
Hum darajatun inda Allah, bayin Allah ɗin nan masu daban-daban ne a wurin darajojinsu, daban-daban ne a wurin Allah.
والله بصير بما يعملون.
Allah kuwa yana sane da abin da suke aikatawa.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah Ubangiji ya cika ni'ima ga muminai, ya cika ni'imarsa ga muminai yayin da ya fito ya aiko cikinsu da manzonsa ko kuma da manzo daga cikinsu, kuma ɗansu ne, sun san shi, sun san baban shi, sun san kakannin shi, sun san garin shi. To ya cika musu ni'ima da aiko mutum irin wannan cikinsu, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko shi cikin wato mutanensa.
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Yana karanta musu ayoyin Allah da ya saukar a cikin Alkur'ani, kuma ya sa su haddace waɗannan ayoyi. Wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake zukatansu da ayyukansu daga riya, ya tsarkake zukatansu daga miyagun ɗabi'u. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya koya musu hukuncin da ya zo cikin littafi, wal hikmata, da kuma sunnonin da suna cikin littafi. Duk da ma'ana dai yu'allimuhum, yana koya musu ma'anar littafin da kuma hukuncin da yake cikinsa duka. Wa in kanu min qablu fi dalalin, ko da sun kasance da ɗin batattu ne ko kuma cikin bata suke.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
Walamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaha. Shin wannan bacin rai da ya same ku cikin yaƙin Uhudu, da can ya ba ku nasara sau biyu ma kun samu a ciki, wato ya ba ku nasara sau nawa? Sau da yawa ya ba ku nasara. Wannan ya same ku sai ku ce ta yaya wannan abun zai same mu?
قل هو من عند أنفسكم.
Ka ce ku ne kuka jawo kanku, da aka ce muku ku tsaya inda ya kamata ku tsaya, kun canza kun koma don neman abun duniya.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah na da iko akan dukkan komai, sai yana yin abin da ya ga dama.
ما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Wa ma asabakum, abin da ya same ku na tsoro da gudu, yawmal taqal jam'ani, ranar da rundunoni guda biyu sun haɗu, wato annabi da sahabansa gefe, Abu Sufyan da jama'arsa kafirai kuma gefe. To abin da ya same ku ɗin nan da izinin Allah ne ya same ku. Wal ya'lam al mu'minin, don mu'minai su sani saba wa annabi ɗin nan zai jawo musu bala'i sosai.
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا.
Wal ya'lam allazina nafaqu, kuma don munafikai su ma su sani cewa aka ce musu ta'alu qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi fi sabilillah, aw idfa'u, ko kuma ku taimaka.
قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Da suka koma, shi Abdullahi bin Ubay da jama'a bin Salul da mutanensa suka koma, aka ce ai da mun san za ku yi yaƙi ne da mun bi ku.
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
Munafukai a wancan ranan sun fi kusa ga kafirci ga imani kam.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗi da bakinsu, suna faɗin abin da baya cikin zukatansu.
والله أعلم بما يكتمون.
Allah ko ya san abin da suke ɓoyewa a ransu.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
Allazina qalu li ikhwani, waɗanda sun ga munafukan da sun ga ƴan uwansu, wa qalu, su sun zauna ba su fita yaƙi ba, kuma sun ga ƴan uwansu a kar ku fita, kuma sun ce game da ƴan uwansu da suka mutu a yaƙi, law ata'una, da sun bi magana da muka gaya musu, da sun bi shawaran mu, ma qutilu, da ba kashe su ba.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Qul, ka ce musu, to in haka ne, fadra'u an anfusikum al-mauta, ku tare mutuwa daga kanku. Idan mutuwa ta zo muku, lokacin ta yayi ta zo muku, to ku hana. In kuntum sadiqin, kuna da gaskiya cikin abin da kun faɗa game da ƴan uwanku waɗanda sun mutu a cikin yaƙi.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Kada ka zaci waɗanda aka kashe su fi sabilillahi ɗin nan, wato shuhada ɗin nan, kar ka zaci cewa sun mutu mutuwa irin na mutane ne ba.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
A'a, rayayyu ne a wurin Ubangijinsu, suna ci suna sha.
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Suna cikin farin ciki game da abin da Allah Ubangiji ya ba su na falalarsa.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم.
Kuma suna ta farin ciki, suna bushara da waɗanda, suna farin ciki da waɗanda sun bari a bayansu za su suna jiran zuwansu.
من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Babu tsoro gare su, babu kuma abun bakin ciki kan wani abu da ya wuce su. Duk ni'imomi suna samu, kuma duk abin da Allah ya musu alkawarinsa sun samu a gabansu.
Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ja kwananku, Allah ya saka muku da alheri. Muna da tambayoyi guda biyar. Tambaya ta farko, me hukuncin ƙwayoyin magani da ake sawa a ƙarƙashin harshe saboda matsalolin cututtukan zuciya da azumi?
To, sa wani abu a ƙarƙashin harshe da na magunguna, ko kuma a hanci, ko kuma dai a idanu sa magani, duk wannan hananne ne. A azumi ba a yin su, domin suna kai ga karya azumi. Ko an gane? Saboda haka waɗannan ƙwayoyi da ake sa a ƙarƙashin harshe, to hanannu ne.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta biyu tana da harsuna guda, abin reshe guda biyu. Amma tsantsan tambaya shine, me hukuncin shari'a akan gwajin jini da ake na genotype kafin ɗaurin, kafin aure? Reshenta na farko, idan an gano ma'aurata wanda aka yi musu baiko, an gano suna da abinan ƙwaya su ta zama ɗaya ta AS, shin za a rushe wannan baikon? In kuma bayan sa ne, bayan sun yi aure, shine reshe na biyu, sai suka tarar da kansu cewa suna ɗauke da wannan AS ɗin, ya kasance dalilin raba wannan auren?
To, shi dai ka san dama akwai abubuwa da suke faruwa da dama a rayuwar 'yan adam. Kuma duk abin da shari'a ta ba da wato izini cewa a yi la'akari da masu maganar masu khibra waɗanda suna da sun jarraba abubuwa. Saboda haka idan an fara aure, wato an yi bincike aka tarar AS ɗin akwai ko? To lalle ba za a ɗaura aure ba. In kuma an ɗaura aure, to in sun yarda su zauna ba 'ya'ya ko kuma su yarda da wannan abin da Allah ya kaddara, shi kenan sai su zauna da aurensu. In kuma ba sa so, suna iya rabuwa saboda maslahar 'ya'ya.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku shine cewa mace a gida idan an yi kiran sallah, ana gama kiran sallah za ta tashi, ta iya tashi ta yi sallah, ko kuma sai limami ya gama sallah a masallaci sannan ta yi tata?
Ai ita ta dama tana, in dai ba ta zuwa masallaci, an ba ta izini ta yi sallah a gidanta. In an kira sallah sai ta yi sallarta.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta huɗu shine cewa mace ce idan al'adarta ta tashi zuwa, tana share fage da ruwa fatsi-fatsi, wannan ruwan kafin jini ya zo take fara yin sa. Shin ta iya yin sallah tunda ba jini ba ne kai tsaye?
In zai daɗe a kanta tana iya yin sallah. In kuma bayan ta gan shi sai jini ya zo bayansa, to babu komai. A zuwan shi shine zuwan jini.
Tambaya ta biyar, me hukuncin shari'a a gurin barbara ta baye da ake ta zamani a likitance?
Farko ka san iri-iri ne, kamar menene ne ake ɗaukan ruwan mace a haɗa shi da ruwan namiji, ko kuma a haɗa ruwan miji da mace a sa shi cikin wata mace daban ne, wane ne kuke nufi?
Mijin ba shi da ƙarfin haihuwa, to wai za su ɗauka su sa mata.
Su ɗauki ruwansa su sa mata.
Eh, sai Eh.
To ai babu komai wannan. Ana iya yi, ana iya yi kuma ana iya a karɓa, ba komai. Amin ya rab.
Akwai tambayoyi guda huɗu kamar haka. Ta farko, wata hanya ce mafi kyau wanda mutum zai bi idan iyayensa sun kasance ba sa kan gwadabe, suna saba Allah maɗaukakin sarki? Wani hanya zai bi kyakkyawa don ya musu nasiha?
To, ya bi Bismillahir rahmanir rahim. Ya bi dai ladabin da shari'a ta shar'anta. Ladabin annabi wajen kiran mutane zuwa addini ɗin nan, Ya bi ka'idan nan, ba zai musu tsawa ba, ba zai raina su ba, ba zai musguna musu ba, ya gaya musu kalmomi masu kyau da ladabi, ya riƙe kuma ba zai gaji ba. Kullum yana kiransu, yana nuna musu abin da ya kamata har Allah ya shiryar da su.
Tana da harsuna guda, abin reshe guda biyu. Amma tsantsan tambayar shi ne, me hukuncin shari'a akan gwajin jini da ake na genotype kafin ɗaurin, kafin aure? Reshenta na farko, idan an gano ma'aurata wanda aka yi musu baiko, an gano suna da abinan ƙwaya su ta zama ɗaya ta AS, shin za a rushe wannan baikon? In kuma bayan sa ne, bayan sun yi aure, shine reshe na biyu, sai suka tarar da kansu cewa suna ɗauke da wannan AS ɗin, ya kasance dalilin raba wannan auren?
To shi dai ka san dama akwai abubuwa da suke faruwa da dama a rayuwar 'yan adam. Kuma duk abin da shari'a ta ba da wato izini cewa a yi la'akari da masu maganar masu khibra waɗanda suna da sun jarraba abubuwa. Saboda haka idan an fara aure, wato an yi bincike aka tarar AS ɗin akwai ko? To lalle ba za a ɗaura aure ba. In kuma an ɗaura aure, to in sun yarda su zauna ba 'ya'ya ko kuma su yarda da wannan abin da Allah ya kaddara, shi kenan sai su zauna da aurensu. In kuma ba sa so, suna iya rabuwa saboda maslahar 'ya'ya.
Baya ce akan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ba kwa zunubi da ya Allah ya share ku, ya kawo wanda suke yin zunubin su nemi gafara Allah ya gafarta musu. Wannan hadisin wayansu sun fahimce shi akan cewa dan adam ya sa, wayansu sun ɗauke shi akan hanyar yin sabo.
To hadisi dai ya yi kusa, kusa da hana sabo ne. Don ma'anan shi wato ku nemi gafara a wurin Allah, domin kai mutum a kasancewarka kai mutum ɗan adam ɗin ma ba za ka, in ka binciki kanka ba za ka rasa laifi ba. Saboda haka ko baka aikata zunubi ba, ya kamata ka yi istighfari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa yana istighfari sau 100, sau 70, yana umarnin sahabansa kuma a lokacin sahur su tashi su yi istighfari. Wa bil mustaghfirin bil ashar, Allah ya bayyana su a cikin wannan sura da muke cikinta. To saboda haka istighfari ibada ce wanda ana neman ta, ba wai an buɗe mana ƙofar mu yi barna kuma mu yi abin nan ba. A'a, ai ba da don wannan istidraji ne. Istidraji kuwa shine mutum shi ya aikata abu laifi kuma ya ga bai aikata laifi ba. Duk laifi dai laifi ne, zunubi zunubi ne, bai kamata mutum ya aikata shi dogara da wannan hadisi ba. Wannan an faɗa ne saboda wato a kwaɗaita mutane wajen yin istighfari. Inda istighfari ba za a samu ba sai mutum ya yi laifi ma, sai ya yi laifin ya yi istighfari. Balle yana samun daman yin istighfari ba tare da aikata laifi ba. Shine abin da ake nufi.
Tambaya ta huɗu game da kafara. Mutum ne yake da kafara ta azumi, ya fara yin ta kuma sai azumi ya zo bai gama ta ba.
Dama ba zai fara ta, bai kamata ya fara ta ba, ya san ishe watanni guda biyu ne cikakku waɗanda babu idi a tsakaninsu. Saboda haka ba daidai ne ya yi, in kuma ya yi to zai bayan azumi ya wuce zai sake farawa ne.
Akramakallah, tambaya ta uku, matashi ne, zuciyayensa kuma ba su yarda ba, suka tura shi zuwa ga neman ilimi. To da ya je kuma sai ya kasance a cikin wani hali baya fahimtar karatu, ya zai yi?
To lalle. To iyayensa fi ra'ayi, wato sun so masa alheri saboda suna so ya zama mutum cikakke sannan ya yi aure. Ko ba haka ba? To saboda haka dai wato wannan ya kamata su iyayen in sun ga abun zai bata masa su yi mishi aure kuma su taimake shi akan riƙon wato matar kuma ya ci gaba da karatu.
To wannan kuma ɗan uwa yana cewa wani hanya ya fi sauƙi kuma mai falala wurin neman samun yardan Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki?
Ka yi imani madaidaici sannan kuma ka aikata farillu da Allah ya nema a gunka Ka bar duk abin da Allah ya ce kar ka yi. Wannan shine mafi saukin hanyar da za ka shiga aljanna. Shine dai.
Na Maulana, suna cewa saboda lura da hali na yanayin tattalin arziki da yanayin zamantakewa mai wahala da al'umma ta shiga, matasa da dama sun sami kansu cikin kunci da cire rai, cire tsammani cikin lamarin Allah, musamman wanda suke karar da mafi yawan lokacinsu akan kafafen sada zumunta. Wannan ya sanya musu wasu tunanunnuka na rashin amfanin addini da ibada a cikin
To, ibada dai, wato kowa ya san dai Allah ya kawo shi duniyan nan, shi ya halicce shi, ba a shawarce shi ba, ba an halicce shi saboda kanshi ba, ba sai bai san ma abin da aka halicce shi saboda shi da ba domin Allah ya aiko da annabawa sun bayyana mana cewa Allah ya halicce mu saboda mu bauta mishi. Saboda haka wato an halicce mu dama saboda ibada. Sauran abubuwa idan mun kasa samun su, ba za su zama sanadiyar mu bar ibada ba. Ya kamata mu ci gaba da ibada. Sannan kuma dukkan abubuwa waɗanda za mu aikata su, mu duba su yanda za su dace da yanda ba za su dace ba. Ya kamata dai a yi ibada a ci gaba da, domin duk abin da ya samu mutum, abin da ya fi ƙarfin shi wanda ya same shi a duniya, ba inda zai kai shi sai ga Allah. Allah shine mai warware shi. To Allah kuwa ba za ka samu abin da yana wurin shi ba sai ka zama nasa. Ka zama nasa ɗin shine ka bauta mishi, ka bi tafarkin shi, ka bi umarnin shi, ka kyautata rayuwarka, kuma ka taimaki sauran waɗannan mutanen da suna tare da kai. Saboda haka ibada rayuwa ne gare mu. Idan mutum yake baya so ibada, to baya son rayuwa kenan.
Yaya mutumin da yake fama da laluran basur zai yi sallah? Sannan kuma shin zai iya limanci wannan mutumin?
Wato kamata dai ya yi sallah kam, dole dai ya yi sallah kam, amma dai limanci ba zai iya yin limanci ba, tunda shi ba shi da tabbacin tsarki. Dole da ya ba wani ya yi sallah, shi kuma ya bi. Madalla.
Maulana, wannan mai tambaya yana tambayan ko ya halatta mutum mai raƙuma ya fitar da zakkansu da kuɗi?
To, abin da dai aka gada daga annabi, kuma abin da an sani, kuma malamai sun yi ittifaki a kansa, kowane nau'i kana da shi ka fitar da shi yanda yake. Dabba ne, in dukiya ne ka fitar dukiya, dinari da wato da darahim ka fitar su. In kana da dabbobi kuma ka fitar cikin dabbobi, dabbobi irin wanda aka ayyana. In raƙuma ne ka fitar da raƙuma, in awaki ne ka fitar awaki, in kuma shanu ne ka fitar da shanu. Shine abin da ake yi, sai dai in wani dalili ya faru.
Shin ya inganta Kirista ya shirya wa musulmi shan ruwa?
To, inda wato kamar tsarin da muke ciki yanzu, kamar gidajen gwamnati ko kuma ma'aikatan hukuma masu dafa musu abinci, wani lokaci ai waɗannan masu dafa abinci ne wanda an san su, akwai Kirista cikin su. Saboda haka ba za mu iya mu ce ba za su yi musu ba. Wato shine da abin da zan tsaya kai. Hal ya juzu lil masihi ya tunda abincin su ma halal ne gare mu, sai dai wato in dai akwai makirci a ciki, ana jin tsoron wani abu, wannan hanya shi daban. Amma in dai haka lami lafiya, yana iya dafa abinci, musulmi kuma yana iya ci, kuma halal ne, ba komai.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku cewa Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa wa qala rasul ya qaumi inna ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ma'anar wannan ƙauracewar rashin karanta Alƙur'ani ko kuma karanta Alƙur'ani ba tare da sanin ma'anarsa da yin aiki da shi ba. Sannan kuma reshe na ƙarshe na wannan tambayar shine cewa ya hukuncin karanta Alƙur'ani daga wayoyi na zamani, shi ma yana daga cikin ƙauracewa Alƙur'ani?
To, na ɗaya dai shi ayan ta sauka ne ba kan musulmai ba, ta sauka ne a kan yanayin da yana Makka, wato halin kafirai ne Ƙuraishawa waɗanda sun ƙi masu saurari Alƙur'ani, sun mai da shi abun ƙi. Wato su ake nufi da wannan aya. Ƙaurace wanda aka faɗa a nan, ƙauracewarsu su kafirai ne daga karatun Ƙur'ani. To amma bayan haka ba wai ana nufin rashin karatunsa ba, ba kuma Karatunsa tare ba rashin tadabbur ko kuma yi da hankali wajen ma'anoninsa ba da kuma aiki da shi ba. Duk waɗannan ana so mai karatun Ƙur'ani ana so lalle ya fahimci ma'ana, kuma ya yi tadabbur, ya yi ta'ammuli, kuma ya yi aiki da abin da yana karatu. Daidai ne wannan.
Tambaya ta biyu, ya inganta mu sanya wa 'ya'yanmu suna, alal misali Jazila?
To me ake nufi da Jazila? Ya kamata sunan da za ka sa ma ɗanka ka san shi kuma ka san ma'anan shi. To ai Jazila, Jazila shine abu mai yawa ba, to amma ba za a san ma'anan shi me ake nufi. Saboda haka ba daidai ne a karkata daga sunayen musulunci a sa sunayen da ba na musulunci ba. Kuma jiya an tambaya batun iyayen mutum sun ce masa ya saki matan shi. To dama nake hadisi na Sayyidina Abdullahi bin Umar yana ce kana tahti imra'a uhibbuha, ya ce ina da mace ina son ta kuwa, wa kana abi yakrahuha, babana Umar ibn Khattab ko baya son ta, ni ina son ta shi baya son ta. Sai ya ce min an amarani an utalliqa, ya ce in sake ta. Sai ni kuma na yi taurin kai, na riƙe, ban bi dai umarnin da wuri wuri ba. Fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba da labari aka ga annabi cewa gashi Umar ya bani umarni ni kuma ban bi ba. Shine yake mini ya Abdullahi bin Umar, talliq imra'atak, ka saki matan nan. Wannan hadisi yana nan cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Ibn Majah, Nasa'i bai ruwaito shi ba. To saboda haka mutumin nan wanda ya tambaya jiya sai a bayyana masa. Amin, amin ya rabb.
Na wannan yana cewa idan mace ta ɗauki niyyar azumin tatawwu'i ba da izinin mai gidanta ba, kuma ya zo da rana yana buƙata zuwa gare ta, to zai iya tilasta ta ta yanke wannan azumin da rana bayan ta
Zai tilasta mata. Dama azumi na tatawwu bai kamata mace ta yi ba sai da izinin mijinta. Dama an faɗa, man annabi ma ya faɗa cewa sai da izinin shi. Bai kamata ta yi azumi ba tare da izinin shi ba. Amma in kuma ya buƙace ta, dole ta za ta bar azumi ta koma gare shi, ta yi abin da shi ke so. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. عليهم غير